Ina kunna wayata sai na ga an turo da saƙo. Maza ka ce ta dawo gida in ba so kake mu kai ƙara ba. Eh, wai me ya saka kuke son ko ga mawaƙin cikin takaici? Ina yin ta don sana'a domin in san abin da zan ci. Amma ku a ko da yaushe burin da kuke kusa ni kunci. Ni ba na da wata alaƙa da ‘yar wani, haka na mayarwa. Kawai sai kira ya dawo, ban wata sanya bagun ɗagawa. Domin bi da gaskiya ta dole mutunci na nai tsarewa. Bai ma furta sallama ba take masifa ya fara yowa. Ni ma take nan na hau dan babu dalilin da zan ragawa. Muna tare da abokaina, hankali na siyayya kaina. Suka yi shiru da hira, ina waya su suna ta jina. Ina mai da martani kai daga ji an fusata raina. Na ce mai ina da Allah, ban tsoron wata firgitarwa. Sabar ya fusata raina har ya kusan sa na fara ƙwalla. Komai ai sai a ce mu, wasu su ce mai na masu maula. Muna yin iya iyawa don magamin tsai da kyan kamala. Mutane sukan yaba mana sharri ko kayi zan haiwa. Yana furta lafuzan wai Fatima ni ne nake zigata. Dalili na ba ta an gida an yi kira ta kashe wayarta. Suna ji da ‘yarsu sosai, zan yi kure in aka yi rasa ta. Idan aka yi rufe ni har abada ba batun fitowa. Na ce alhamdulillah, kome Allahu ya hukunta. A kaina na kan yi karɓa don na zauna da makaranta. Na ce mar ina jiran ka sai ka zo, na kashe wayata. Na manta da lamarin sako kusa ma ba ni yin tunawa. Bayan kwanaki da dama lambar nan da ta zo da saƙo. Still aka sake yowa, na duba na ga an yi roƙo. Don Allah ka yafa zargin nan da muka yi ma a rai ka sako. Mun gano gurin da Fatima take, ƙawaye take biyewa.